Tuntuɓa da maslaha, ya kamata a ce mutane sun zama dattijai. Duk dattijo magana ɗaya yake, in yayi baya sake wata. Dattijan arziki in aka yi magana da shi, ka yadda na yadda, ka bari na bari, to ita kenan. Sai ka tafiya ka je ka kwanta kai bacci idan ka biyu rufe. Amma ka zauna da dattijai, manyan mutane, suka yi magana, aka zo aiki suka saba magana da suka faɗa, don ka kai su Wukari, su wannan dattijan kai musu gida a can, ba kai laifi ba, sun zama dattijan Wukari. Wannan magana guda ɗaya ita ce, in an yi masalaha, gemu da gemu sun haɗu, to masalaha ta zauna. Amma a wannan sai aka samu saɓani. Me dalilin saɓanin? Wasu mutane da suke jin cewa sun isa, sun fi ƙarfin kowa, su su ne siyasa, su su ne 'yan siyasa, wai sun yi NEPU, wai sun yi PRP, saboda haka su sai yadda suke so za a yi. Siyasa ba za ta yi haka ba. Siyasa ba za ta yi haka ba. Kuma mutane da shekarunsu da NEPUn da PRP duk da suka yi, su zama su ne masu yada fitina, su ne gindin fitina na jam'iyyarsu a shiyarsu, ya isa abin takaici, ya isa abin mamaki. Take-takensu ba sa nuna ma jam'iyyar ta dame su, ba sa nuna jam'iyyar ma yanzu ita suke yi. A'a, magana ce kawai ta mafi yawa mu abin da muke zargi, karɓe-karɓe na abubuwa a hannun masu buƙata. Kar ka bari, mu muna nan za mu goyi duk yadda za a yi. In kuka bar Kwankwaso ya samu wannan abin nan jihar, shugabancin wannan shiyar, to shi sai fa inda aka abin nan, ba wanda ya san inda zai tsaya. Kwankwaso ko da shugabancin shiyar arewa maso yamma ko babu, Kwankwaso ne. Kuma ɗaukaka da darajar da Allah ya masa, ba shugabancin shiyar arewa maso yamma ya samu ba. Kuma yanzu da ake ba nema muka yi ba, rabo ne ya zo kanmu, kuma muke ganin dan me wani zai ce ba za a bamu ba. Shiyan nan, shugabancin shiyan nan da yana Jigawa, suka shekara 9 suna ba ma 8 ba, saboda dan wani abu nan da aka samu. Lokaci yayi aka ce to yanzu su lokacinsu yayi. Wannan kaso na shugabancin jam'iyya na shiyar arewa maso yamma ya faɗo kan Kano, wannan yanzu zagayen na Kano ne. Don me za su riƙa jin cewa ba za su yadda Kano ta ba da wanda take so ba? In ga ɗauki Sule Lamido, tun da aka fara shi ya kawo shugaban, ya shekara 9 yana yi. Yanzu ma da za a kiyate ka, shi aka yi wa yakana, aka yi wa kara, tun da hannun abin hannun Jigawa yake. Amma tenuwa ta ƙare, sun shekara 8, sun ma shekara 9, sai aka ce an rushe, an naɗa caretaker. Aka cewa zai ba da shugaban caretaker ɗin, ba dama ba ce, ba abin ba hakki ba ne na Jigawa. Amma da Kwankwaso da shauran duka shauran jagorori na arewa maso yamma suka ce a ba wasu dama ya ba da shugaba na riko na shiyar. To kuma aka ba shi. A duk kara ce da sanin ya kamata da mu gudu tare mu tsira tare.